Kyakkyawar alaƙa, babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Alamu dai sun nuna Nuwaira ba ƙaramin shiri ta yi ba kafin ta shigo gidan Yarima, domin kuwa tun ba a fita daga satin auren ba har Nuwaira ta fara yin abin da ta ga dama. Shi kuma Yarima baya iya taɓuka komai, kamar dai yanzu bayan sun fita daga ɓangaren Salma. Masifa Nuwaira ta fara yi masa akan ya shiga wajen Salma ranar kwananta, babu yadda ya iya sai haƙuri da yake ta bata. Gaba ɗaya Nuwaira ta gama karkatar da hankalin Yarima, ta zama ita ce mai bashi umarni, abin da ta so shi yake yi, baya da lokacin kowa sai nata ita ɗaya. Ya manta da wata Salma da yaranta har ma da garin Ningi. Daga lokacin auren Yarima zuwa yanzu ba ƙaramar dama Salma ta yi ba, kullum cikin kuka da addu'a take, idanuwanta ba sa kafewa da hawaye. Tana addu'ar Allah ya karkato da hankalin Yarima kanta take yi, kuma ba ta jin za ta iya faɗa wani halin da take ciki. Ciki kuwa har da Hajja, duk da tana ganin duk duniya babu wanda ya kamata ya san matsalar kamar Hajja, sai dai ina wannan matsalar ba ta so ta sani, domin ta san babu makawa Hajja tana iya yin fushi da shi mai tsanani, sannan kuma ta nemi raba aurensa, abin da take ganin ba za ta iya lamunta ba, domin tana son mijinta, ba za ta iya rabuwa babu Yarima ba. Shi yasa ko tana zubar hawaye Hajja ta kira da saurin nemo farin ciki take ta sanya wa kanta, domin dai kawai ta nuna mata ba ta cikin damuwa. Kamar yanzu da take zaune ta saka kai da gaba tana kallon yarinyar da ke ta wasa hankali kwance, na ita bata san ma menene ke wata damuwa ba. Wayar ta da ke ijiye kan kujera ta fara ringin. Da sauri Salma ta dubi wayar, ganin sunan Hajja ya sa Salma saurin share hawaye tana ɗaukar wayar. Assalamu alaikum, Salma ta faɗa da murya sake. Amsawa Hajja ta yi, sannan suka gaisa tana tambayar ta ina Kairat. Ga ta nan Hajja, sai wasa take yi. Masha Allah, yanzu Arab ya dame ni da rigima. Shine akan na kira masa buban shi. Na kira waya har ta tsinke bai daga ba, Allah ya sa lafiya. Lafiya lau Hajja, ina tunanin wayar tana silent ne, amma idan ya shigo zan faɗa masa. To shikenan, ki faɗa masa ya kira mu, ga Arab ɗin ku gaisa. Hajja ta jira magana tana miƙa wa Arab waya. Take muryar Arab ɗin ta bayyana raɗau, abin da ya sanya Salma zubowar sabon hawaye tana tausaya wa rayuwarsu. Ta ga duk irin ƙaunar da Yarima yake yi wa yaransa, amma yanzu ko ta kansa baya yi. Ummuna shine baki faɗa mini babban Arab zai yi tafiya ba, sai a bakin Waziri nake samun labari. Muryar Hajja ya dawo da ita cikin hankalinta, maganar da ta yi sanadiyar ƙarin bugun ƙirjinta. Tafiya? Wace irin tafiya kuma? Salma ta yi tambayar ba tare da ta san ya fito fili ba, sai da ta ji Hajja ta ce tafiya mana, ba a wajen aikinsa aka tura shi ƙasar Cairo ba. A wallahi na manta Hajja, ai tafiyar mata matso. Salma ta yi saurin wayan cewa ba gobe ne zai tafi ba? I gobe ne Hajja, yanzu ma ina haɗa masa kayan tafiya ne. Salma ta sharara wa Hajja ƙarya don rabanta da ganin Yarima tun ranar da matarsa ta zo har ɗaki ta tasa ƙeyarsa. Allah ya kai mu, in ce dai ya tanadar miki komai tunda na ce ya barki ki dawo nan da zama amman yaƙi. Hajja, ni na ce masa ya bar ni a nan, ina jin daɗin zaman garin, amma insha Allah na kusa zuwa nan, ina matuƙar kewar ki Hajjata da bai martaba da Yawuro da Baba Waziri. Ta dira maganar kamar za ta yi kuka. A'a, menene kuma abin kuka, ke da kika ce kin fi son zaman nan? Eh Hajji, amma ai ina musun ɗan. To shikenan, na ji, Allah ya kawo ki lafiya. Amin, Salma ta amsa. Daga haka suka yi sallama. Hawayen da take makalewa suka samu damar zubowa daga idanuwanta, tana ci gaba da mamakin wannan al'amarin. A da can kafin ta auri Yarima ta san halinsa na rashin sakin fuska. Tambayar take so ta yi makanta. A lokacin ne ta fahimci Yarima mai sanyin hali ne, mai kuma kyakkyawar mu'amala ne. To amma ya aka yi yanzu ya canza? Hannu ta kai tare da share hawayen fuskarta, don kuwa ba ta da amsar wannan tambayar. Ita dai ta san har zuwa yanzu tana kallon Yarima a matsayin mara laifi a gare ta. Ta kuma san duk daren daɗewa zai dawo gare ta su ci gaba da gudanar da kyakkyawar alaƙar su. Salma ce zaune akan fararen kujerun da suka jeru a harabar sashinta. Hira suke yi hankali kwance da Zaituna. A duniya Salma tana son Zaituna. Shi yasa kullum suke tare, idan suna tare da ita manta take da duk wani damuwa.
Hira suke, Zaituna tana ba ta labarin masarar da suka ci jiya, wanda takiran Salma ya biya ta ji tana son ci. Don haka ta buɗe baki ta ce, "Kin ga Zaituna, ɗauki kai da ku je ku sayo mana masarar nan, don har ga Allah raina ya biya, kuma dai na san kila za a samu sosai mako uwar ɗaki na da mun fita bakin titi akwai masu dafawa." Yawwa, maganar Salma ta makale ne lokacin da su Yarima suka fito hannunsu sarƙe da na Nuwaira. Sun ci kwalliya abinsu ba ƙaramin kyau suka yi ba. Hira suke yi ƙasa ƙasa wanda ko mutum na kusa da su ba zai ji ba. Da sauri wasu mutane cikin masu yi masa hidima suka isa gaban su suka miƙa gaisuwa. "Kayan suna falo, ku je ku kwaso duka," Nuwaira ta faɗa cikin wani yauƙi. To, suka amsa cikin sauri suka shiga don cika umarnin Yarima. Shi kuwa a ɓangaren Yarima, tunda idan sai su kan Salma ya kasa ɗaukewa. Kallon ta kawai yake kamar yau ya fara ganin ta. Ita kam Salma saurin ɗauke kai ta yi gefe guda don ba ta son ganin takaici kenan da gaske tafiyar za su yi. Ta saki ajiyar zuciya. Kayar da ke hannun Zaituna sai zullo take tana miƙa Yarima hannu. A hankali Yarima ya zama hannun Nuwaira daga nashi ya isa wajen da Salma ke zaune. Hannu ya kai tare da ɗaukar kai da tana faɗin, "Hajja ta yarinyar sai dariya take ta yi. Ina yi ne Hamma?" Salma ta faɗa ba tare da ta dube shi ba. Kallon ta yake ta yi ba tare da ya ce komai ba. "Prince, lokaci fa yana tafiya, ya kamata ka zo mu tafi, kasan dai jirgin ƙarfe 4:30 zai tashi. Yanzu 4:10. "I'm sorry baby, ga ni tahowa," Yarima ya faɗa yana miƙa mata Kairat. "Salmati, za mu yi tafiya ne, na so shigowa na sanar da ke amma ban samu lokaci ba. Yanzu Abuja za mu tafi, gobe kuma za mu wuce Cairo. Allah ya tsare," Salma ta faɗa tana amsar ɗiyarta yayin da takaici ya rufe Nuwaira ganin yadda Yarima yake yi wa Salma magana. Ya zama dole ta sake sabon shiri akan Salma da Yarima saboda an gama sanya kaya cikin motar, kai tsaye cikin motar suka nufa, babu ɓata lokaci suka ɗauki hanyar airport. Ƙarfe 5:40 suka sauka hotel ɗin da suka kama a Abuja kafin gobe jirgin su ya lula ƙasar Cairo. Bangaren Salma kuwa, tana shiga cikin falon kuka ta sake mai tsuma zuciya. Tana tausayin kanta tana kuma tausaya wa Yarima, domin kuwa ta fara fahimtar duk abin da yake mata ba fayan kansa ba ne, saboda ta san matakar Yarima na cikin hankalinsa ko giyar ke sha ba zai taɓa iya yi mata irin wannan wulakancin ba. Turo ƙofa aka yi wanda ya sanya ta yi saurin ɗagowa a tunanin ta Yarima ne, amma sai idanuwan ta ya sauka akan Zaituna wacce ta shigo fuskar ta babu walwala. Da sauri Salma ta sanya hannu ta share hawayen da ke fuskar ta tana faɗin, "Zaituna, lafiya?" Salma ta faɗa cikin kulawa, "Lafiya lau uwar ɗaki na, na ga fuskar ki da damuwa." "Damuwar ki ta sanya ni damuwa, duk abin da zai ɓata ranki ni ma shine yake ɓata nawa. Haka abin da yake faranta miki shi yake faranta mini." "To sani da kulawa Zaituna, amma fa ni bana cikin damuwa, don haka bai kamata ke ma ki shiga ba," Salma ta faɗa tana nemo farin ciki ta ɗaura akan fuskarta. Dan ba ta son Zaituna ta fahimci tana cikin matsala, matsalar ma kuma da Yarima. "Shikenan uwar ɗaki na, yanzu ya maganar siyo masarar?" "A je a siyo mana, ai na ce maki raina ya biya, ga Kairat ku tafi, ni zan shiga toilet." "To," Zaituna ta amsa sannan ta amshi Kairat ɗin suka fita. Su Yarima sun sauka Cairo cikin ƙoshin lafiya sun kuma fara gudanar da hutunsu kamar yadda suka zo yi. Nuwaira dai ta samu nasarar raba Yarima da kowa nashi, ita kaɗai ke sarrafa shi. Kamar yanzu da Nuwaira ke zaune Yarima ko ya fita, hasali ma bata san wajen da ya nufa ba. Cikinta babu komai sai fanta waya take yi hankali kwance. "Wato Rauda, ba zan ɓoye miki ba, Prince ya zama nawa ni ɗaya, sai yanda na ga dama nake yi da shi. Komai zai yi sai ya tambayi izini na." Wata mahaukaciyar dariya Rauda ta fashe da shi. Ta ce, "Dama aikin san mai yanzu yanzu ya faɗa miki hakan za ta faru. Don haka sai ki dage ki ƙara yamma don ki kuma mallake shi. Muguwa, yanzu duk wannan mallakar da na yi masa sai na ƙara masa wani."
Ni fa yarinyar can har ta fara bani haushi, ta kuma fara bani tausayi wallahi. Tausayi? Wanne irin tausayi kuma? To shi kenan, ki tsaya tausayi, karki abin da ya kamata sai shirin mu ya warware. A haba dai, dagewa zan yi sosai, zan ma turo miki wasu kuɗi a ƙara mai yanzu yanzu. Ke ma zan aiko miki da naki dan ki wasu buƙatocinki. Na gode sosai Ningi Princess. Sakamakon wannan kirarin kin samu ƙarin wasu kuɗin, duk da ban taɓa zuwa gidan sarautar ba, amma ina son sarauta sosai. Kwantar da hankalinki, kamar kin shiga kin gama. Ke da yake auren Yarima guda wanda wata rana shine zai maye gurbin sarautar, kin ga a lokacin kin gama zama sarauniya. Rauda kenan, ni gaba ɗaya yan gidan haushi suke bani dan ba su da mutunci sai mungun girman kai. Kalli fa wancan halittar ta prince, magana ma sai mutum ya wahala take yi ma. Kin manta shi ma da haka yake, kuma kin san Duk a wajen wa suka yi gado? Nuwaira ta tambaya kamar Rauda tana gabanta. Wajen uwarsu. Kai, matar nan tana da jin kai, duk da ban taɓa ganin ta ba, amma Ayyari mai yana bani labarin ta. Gashi ko kaɗan aikin mu ya ƙi yin tasiri a kanta. A yanzu haka kafin na sa a raba su, ko waya suke suna zaune kusa da ni bana jin me take cewa, kuma har su gama ba za ki ji ta tambaye ni ba. Na rasa irin ƙiyayyar da take yi min. Bar ta, za mu yi maganin ta ne, sai ta soki dolen ta ma. Nuwaira ta buɗe baki da niyyar magana ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Ta san ba kowa ba ne sai Yarima, don haka ta yi sallama da Rauda. Da sauri ta rungume Yarima tana aika masa da wasu lafiyayyen kiss, wanda nan take jikin Yarima ya amshi saƙon Nuwaira, musamman da jikin nata kamar abu kaya, don haka shi ma da zafi-zafi ya soma bata kalar nashi. Haka rayuwar Salma ta kasance a gida na rashin walwala, musamman idan sun rabu da Zaituna. Dan idan har suna tare ba ta nuna wani damuwa, amma da zarar sun rabu shi kenan za ta afka cikin tunani da damuwa. Addu'a kam kullum cikin yin ta take. Tana lissafa yau satin su Yarima 3 a tafiyar da suka yi. A sati 3 nan da suka yi ba su taɓa waya ba ko text message. Asali ma ita ta manta lokacin da suka yi waya da Yarima. Shi ɗin baya kiranta, ita kuma ko ta kira shi baya shiga.
Karar wayar ta ya katse mata tunanin da take yi. Lambar Hamma dan Waziri ta gani, da haka da sauri ta ɗauki wayar tare da karawa a kunne tana faɗin, "Assalamu alaikum." "Wa alaikum assalam," Hamma dan Waziri ya amsa. Sannan Salma ta fara gaisar da shi cikin ladabi har tana tambayar Salatul Salma. "Duk lafiyar mu kalau, dama dai kira na yi mu gaisa, kuma ina ta kiran Yarima bana samun sa. Har yanzu ba su dawo ba ne?" "Eh Hamma, ba su dawo ba, amma ina tunanin kila yau za su dawo." "To shikenan, Allah ya dawo da su lafiya." "Amin," suka amsa a tare, sannan suka shiga hirarsu irin ta 'yan uwa masu tsananin son junansu. A cikin hirar tasu ne Hamma dan Waziri yake ƙara yi wa Salma nasiha cikin hikima akan irin zaman da take yi. Sosai kuma nasihar ta shiga kunnen Salma, ta ƙara jin za ta ci gaba da riƙe sirrinta har zuwa lokacin da Yarima zai dawo cikin hayyacinsa. Kaiwa da komowa kawai Salma ke yi gidan gaba ɗaya ya kaure da ƙamshin girkin da take yi. Don kuwa yau gidan zai amshi bakoncin manyan yayyi, wato Adda Khadija da Adda Hafsa. Karfe 11 ta kammala girke-girken da taimakon Zaituna. Har gidan sun gyara shi fes, sai kamshi ke tashi. Wanka Salma ta yi ta shirya cikin doguwar rigar atamfa. Karfe 12 sa'ad da Khadija suka iso, farin ciki sosai ya kama Salma da ganin su. Cikin farin ciki suka ci suka sha, sai suka shiga hira har aka kira yi sallah. Bayan sun yi sallah suka ci gaba da hirarsu. Bayan magariba suna zaune suna hira bayan sun ci abinci, Adda Hafsa ta kalli Ummu Salama sannan ta fara magana, domin tunda suka shigo ta fahimci yanayi mara daɗi wa Salma. "Wai Ummu Salma, ciwo kika yi ne?" "La Adda, baki san na yi rashin lafiya ba," Salma ta yi saurin ba ta amsa aniyar waskewar maganar su. Yana daga cikin abin da yake hana ta zuwa Ningi, dan ta san dole ne Hajja ta sa ta a gaba da kwatancin wannan tambayoyin. Ita kuma bata shirya sanar da kowa halin da take ciki ba. "Ciwo Salma, ya kika yi ciwo ba wanda ya sani? Don ko da Hajja ta sani za ta san mana." Ta ƙara jefa mata tambaya tana tsare ta da ido. "Eh Adda, ai ban faɗa wa kowa ba, bana son hankalin kowa ya tashi ne, kuma ai alhamdulillah na samu sauƙi sosai," Salma ta faɗa tana ɗaukar Kaira da wacce ke barci za ta kai ta bedroom. Inkiyar da Adda Khadija ta yi mata ne sanya ta ce, "Ai shikenan, Allah ya ƙara sauƙi, amma ki bar yin haka, idan baki da lafiya ki riƙa sanarwa." To, ta amsa tana nufa bedroom ɗin. "Haba Hafsa, ke ma kin san dai Salma ba za ta faɗa miki damuwarta ba. Kowa ya kalli Salma zai shaida tana cikin damuwa. Ki duba fa, tun da muka zo ƙarfe 11 har yanzu ban ga sun yi waya da Hamma Yarima ba. Tun anan zaki fahimci babu lafiya. Hamma da kullum yake na nike da ita, amma yau a ce sun yi nazanguwar har yanzu babu waya. Ni da matan asali ban so Hamma yin aure ba, amma Baba Waziri ya goya masa baya. Ai ga irin ta nan yanzu, ina kyakkyawar alakar da Hajji take tunanin suna ciki." Cikin bacin rai ta dira magana. "Haka ne kam, ni ma na lura da hakan ne, kuma ko jiya mun yi magana da Hajja akan wannan lamarin, don ita ma ta ce tun da ya yi aure bai fi sau 5 suka yi waya ba. Ta ma ce yanzu ba za ta iya cewa ga ranar ƙarshe da suka yi waya ba. To ta ko ta kira ba ta samun sa, amma idan ta kira Salma ce mata take wayar ce ta lalace. Duk ta toshe hanyar da za a bi domin a fahimci halin da take ciki. Shi yasa ta ƙarfafa mana gwiwar zuwa mu ga halin da ake ciki. To ai shi kenan, mu zuba ido mu gani, amma ina matuƙar tausaya wa yarinyar. Ko mu da muke ka girme mata ba ma cikin wannan halin sai ita. Haka ne, kin san wannan kaddarar lahu haƙƙan qadarihi, ita wannan shine ta kaddarar, Allah ya bata ikon cinyewa. Amin, suka amsa. Sai ƙarfe 10 suka bar falon.
Abin da ya ci gaba da ba su Adda Khadija mamaki, inda kuma suka ƙara gaskata hasashensu, domin kuwa har yanzu da suke kwana ɗaya da yini ɗaya a gidan Yarima ba su ji ko sau ɗaya ya kira Salma ba. Sai dai cikin su babu wanda ya kuma yi wa Salma magana, dan sun san ko sun yi ba za su taɓa samun gamsasshiyar amsa ba. Ni kam wallahi na gaji da zaman waje ɗaya, bari na fita ko harabar gida ne na zauna tun da babu wajen zuwa. Adda Hafsa ta faɗa tana miƙewa. Suna miƙewa suka yi tare suka fita, sai da suka gama zagaye gidan har ɓangaren su Zaituna suka shiga. Sun ɗan taɓa hira kafin suka koma kujerun da ke harabar shiga falon Salma. A nan suka yi mazauni suna ci gaba da hira hankali kwance. Wata haɗaɗɗiyar mota ce ta shigo gidan kai tsaye a harabar ijiye motoci ta yi fakin. Yarima da Nuwaira suka fito daga cikin motar. Yarima na sanye da riga jeans da t-shirt. Kayan sun masu kyau sosai. Amma ita Nuwaira kayanta ko dan kwali babu, sai sumar da ya zubi kafaɗinta. Kallo ɗaya zaka yi wa sumar ka san yar kanti ce, dan bata yi kala da ta mutane ba. A tare suke jerewa, ko kusa bai kalli gefen Salma ba, dan shi kwata-kwata ma ya manta yana da wata matar, balle kuma 'ya'ya, har a je ga batun 'yan uwa. Shi yanzu a duniya Nuwaira kawai ce yake iya kallo. Jikin Salma rawa ya kama saboda tsabar kaduwa. Tabbas da a ce ita ɗaya ce da tun ta shige ɓangaren ta, amma yanzu idan ta miƙe kamar ta fito fili ne ta sanar da su damuwarta. Don haka sai ta dake tare da ɗauke kai gefe tana wasa da 'yan yatsunta. Prince, waɗancan kamar ƙannanka, Nuwaira ta faɗa tana nuna mishi Sa'ad da Khadija. Dan waiwayowa ya tare da kallon wajen, cikin sauri ya nufi sai na faɗin, "A'a, su Khadija ne a gidan namu?" Yayi tambayar cike da kulawa. "Eh hamma, ai tun jiya muka zo, da yake daman Hajji ta ce mana kun yi tafiya, sannu da dawowa." "Yauwa, aiko kun kyauta, bari na je na watsa ruwa sai na dawo mu yi hira. Sakowar mu daga jirgi kenan yanzu," ya faɗa yana tafiya ba tare da ya ce wa Salma komai ba. Hasali ma bai kula ta na wajen ba. Hawayen da Salma take rikewa suka samu damar zubowa. Da sauri ta kai hannu ta share don ba ta son Sa'ad da su gani. Amma ta san ita kam a iya tsarin rayuwarta wannan shine cin mutunci mafi girma da aka taɓa yi mata. "Adda, bari na shiga ciki na shirya wasu Hamma abinci tunda wanda muka dafa ya kare," Salma ta faɗa tana miƙewa. Da kallo suka bi ta, kallo irin na tausayawa, ita ko da sauri ta shige ciki. Hankali kwance ta fara aikin abincin, bata wani daɗe ba ta kammala, dan ba abinci mai wahala ta girka ba, farfesun kansa ne sai kuma shinkafa da miya. Cikin babban tire ta shirya abincin, sannan ta kira Zaituna akan ta miƙa musu. Su dai Sa'ad da Khadija sun zuba sarautar Allah ido suna kuma mamakin halin Salma. Ita dama Adda Hafsa don takaici bata ma tsaya a falon ba. Mata maganin haka sai Adda Khadija ta bar falon sai Salma kadai. Tana zaune tana tasbihi idanuwanta a rufe, san bata da shigowar tasa ba. Sai jin saukar abu mai zafi ta yi a jikinta, bata san lokacin da ta kurma ihu ba, wanda ya sanadiyar fitowar Sa'ad da Khadija. Da sauri suna fitowa suka fara tsinkarar muryar Nuwaira tana faɗin, "Ke har kin isa kice zaki shiga tsakanina da mijina? Idan ban da munafurci menene nake aiko mana da abinci? Bunwa ce miki muna buƙatar abinci? Idan kika kuma yi mana shishigi wallahi sai na yi miki abin da ya fi haka." Allah ya yi Adda Hafsa da zafi a duniya, ba ta ɗaukar raini, ba ta yi ba, ba ta son a yi mata ba, kuma ta son a yi wa wani, ballantana kuma Salma da take yar uwa a gare ta ko matar ɗan uwa mafi soyuwa a gare ta. Dan haka ido rufe ta isa ga Nuwaira wasu zafafan mari Adda Hafsa ta zabga wa Nuwaira a kumatunta biyu, ta daura da take, "Wacce irin dabba ce mara mutunci mara hankali? Ke har kin isa ki ce zaki yi wa Salma rashin mutunci? Wace ce ke? Me kike takama da shi? To wallahi idan kina cin ƙasa ki kiyaye ta shuri, domin Salma ba sa'ar yanki ba ne daga ke har zuri'ar ku. La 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 la, kika mare ni, wallahi sai kin san kin mare ni yau a gidan nan." Nuwaira ta yi maganar hannu riƙe da kunci. "Ki je ki faɗa ko uban waye, ki ce ni na mare ke, zo ya ɗaukar maki mataki." A hasala ta dira maganar. "Ayya Adda, da kin sani baki mare ta ba." Cikin tsawa Adda Khadija ta katsa Salma ta hanyar cewa, "Salma, ashe haka kike? Ashe har lusarancin ki ya kai haka, ki yi mata abin arziki ta saka miki da tsiya, an ɗauki mataki ki zo kina wani magana. Wallahi kin bani kunya, da har za ta ci maki mutunci ki kasa ramawa, sannan kuma ki hana wani rama maki." Idan fa suka balbala Salma da faɗa. A zafafa Yarima ya shiga falon jikinsa har yana tsama, yana gaban Nuwaira tana biye da shi a baya tana yi masa kukan kissa. Gadan-gadan wajen Adda Khadija ya nufa shi, a dole an dakar masa mata. Bai tsaya tambayar ba, sai bai daga hannu da niyyar zabgawa mata mari. Aiko da sauri ta ja baya, Allah ya taimake ta bai same ta ba. Dama ita Adda Hafsa ba a kusa da shi take ba, a masife ya fara magana. "Wallahi duk wacce ta ƙara dukar min mata sai na yi mata abin da bata taɓa tunani ba. An gama maku jaka na auro da za ku sanya ta a gaba da duk haba hamma.
Me yasa baka ga laifin matarka ba bayan kuma ita ce bata da gaskiya? Don kai Salma ta aika muku da abinci shine za ta zo ta juye mata a jiki bayan kuma abincin yana da zafi. Da sauri Adda Hafsa ta katse Yarima. Baby ta juye wa Salma abinci a jiki. Duba ka gani Hamma, ai ga Salmar nan. Adda Hafsa ta dira maganar tana nuna Salma. A jikin Yarima ya sanyi, maimakon ya fara yi wa Nuwaira faɗa, ga mamakin sa sai kawai suka ji ya fara magana ido rufe yake zazzaga masifa. Ai garu da ta yi mata haka, ko an ce mata da yunwa maka dawo, idan ban da iya yi irin nata ni ba na son shishigi, kuma wallahi duk wacce ta kuma dukan mata ta sai na rama mata, marasa mutunci kawai. Daga haka kawai ya ja hannun Nuwaira suka yi waje. Suna shiga ɓangaren Yarima ya fara rarrashin Nuwaira. Da kyau Salma, ashe shi yasa kika rame kika yi duhu kika lalace, ashe dai zaman ukuba da rashin yanci kike yi a cikin wannan gidan. Amma shi ne zaki faɗa mini wai kin yi rashin lafiya? To wallahi wannan maganar sai ta je ga mai martaba da Hajji, wajibi ne san irin zaman da yake. A anti, wallahi haka bai taɓa faruwa ba sai ya da Allah malama rufe ma mutane baki, dole ne Hajji ta san wannan magana. Adda Khadija ta faɗa tana barin falon, ita ma Adda Hafsan bar mata wajen ta yi rai ɓace. Haka nan jiki babu ƙwari Salma ta bar falon, kai tsaye toilet ta shiga sai da ta gyara jikinta. Allah ya taimake ta yaji bai shigar mata ido ba, kuma abincin baya da zafin da zai iya ƙona mata zuciyarta, san babu daɗi. Yanzu gashi sun tabbatar mata sai sun sanar da Hajji har ma da mai martaba, wanda hakan na iya zama silar rabuwar aurenta da mijinta uban 'ya'yanta. Abin da take ji ba za ta lamunta ba, za ta san yadda za ta yi don ganin Hajji ba ta samu wannan labarin ba. Ya zama dole na yi wani abu, ta yi furucin ba tare da ta san ya fito fili ba, har sai da ta ji Adda Hafsa na faɗin ki bayar da himma ki yi wani abun, amma duk abin da za ki sai Hajji ta ji wannan labarin. Dan Allah Adda ki haƙuri, wallahi ina son Hamma, ba na son abin da zai raba mu da shi, kuma na san duk wannan abin da yake yi bayan kansa ba ne, ki taimake ni ki yi mini rai kar a raba mu. Cikin kuka Salma ke magana. A'a, ba raba ku zan ce ayi ba, a'a so nake ya amso miki yanci daga wajensa. Dan haka gobe kamar haka Hajji ta samu labarin nan, insha Allah za ta yi miki maganin abin da yake damun ki. Duk roƙon da Salma ta yi wa Sa'ad da Khadija amma fur suka ki. Ai kuwa shegari bayan sun karya sun yi wanka suka shirya, ko ta kan Yarima ba su ba suka bar gidan, dan ba ƙaramin haushin sa suke ji ba. Ba wacce ta nufi gidanta, kai tsaye gidan sarki suka nufa don isarwa da Hajji sako. Tarba mai kyau suka samu wajen Hajji. Bayan sun gama cin abinci Hajji ke tambayar su lafiyar Khairat da Salma. Hajji, Khairat lafiya take, tana gudun ta ko ina yanzu ma da za mu taho sai kuka take ta yi. Ayya, ai da kun sani kun zo da ita. Hajja kenan a irin wannan zaman da Salma ke yi ne har za ta samu juna biyu. Tab, Adda Hafsat ta faɗa tana miƙe. A'a ban gane ba. Ya muna magana zaki miƙe kuma wani irin zama Salmati take yi? Hajja ta yi tambayar har jiki yana rawa. Ina fatan masu karatu ba kuma ta ƙaunar Hajja ga Salma ba. Maganar gaskiya Hajja, yanzu fa Salma ba zaman jin daɗi take a gidan Hamma ba. Gaba ɗaya banda wulakanci babu abin da take fuskanta a zaman gidan. Nan dai Adda Khadija ta kwashe komai da komai da aka yi ta sanar da Hajja. Ya ɓacin rai Hajja ta shiga azaba ta miƙe da zamar zuwa Bauchi, da gir suka shawo kanta har ta yarda ta ga gasar. Amma fa ta jaddada masa gobe da sassafe za ta wuce Bauchi, za ta ɗauko Salma da kanta. Sosai suka gamsu da maganar ta, ci gaba da kwantar mata da hankali suka yi har sai da suka ga ta dawo daidai, sannan kowace ta nufi gidanta. Wai lafiya kuwa Hauwa? Mai martaba ya tambaya cike da damuwa. Hajja bata motsa ba, haka kuma ba ta fasa kukan da take yi ba. Hankalin mai martaba ya kai kololuwar tashi, domin tun da yake da ita bai taba ganin ta yi irin wannan kukan ba. Ki yi wa Allah Hawwa'u, ki yi faɗa mini abin da ya sanya ki kuka haka. Ki sani wannan kukan da yake yi fa ba shine mafita ba. Ya zama dole ne kuka ran kai daɗe yanzu saboda Allah abin da yaron nan zai saka ma Ummu Salma da shi kenan. Wanne yaron kenan? Me kuma ya yi wa Ummu Salma? Yarima mana. Yarima da mamaki yake tambayar ta. I suka ji da sun dawo ɗazun suke bani labarin halin da yarinyar ke ciki. Nan ta kwashe mashi labarin abin da Sa'ad da Khadija suka faɗa mata. Shi kanshi mai martaba ransa ya ɓaci, amma sai ya take ya fara bata haƙuri tare da rarrashi, ya kuma sanar mata da zai ɗauki mummunar mataki akan Yarima. Washe gari haka mai martaba ya sanya aka yi taron gaggawa kan yadda za a bullo wa lamarin. Bayan kowa ya halarta sai ya yi bayanin makasudin abin da ya sanya cikin su. Jikin kowa ya sanyi da jin wannan bayani, musamman Hamma dan Waziri da yake jin kamar ya fi kowa shiga tashin hankali. Daga ƙarshe mai martaba ya ce dole zai sanya a je a ɗauko masa Salma, dan ba zai zuba ido Yarima da matarsa suna ce mata mutunci ba. Haka ne ranka shi daɗe, amma sai dai abu guda zan yi maka tuni, sanyawa a ɗauko maka Salma ba fa shine mafita ba. A bar Salma ta ci gaba da zama a gidan aurenta, don duk macen da ka gani a gidan aure to fa tana da ƙalubalen da take fuskanta.
Shi kuma Yarima addu'a za mu yi masa, Allah ya yi masa damuwa. Dakata Waziri, mai martaba ya yi sauran katse shi.
Ita kama Hajja ƙululun bakin ciki ma ya hana ta magana. Cikin ranta ko ita kaɗai ta san abin da take rayawa. Mai martaba ya ci gaba da magana, ya zama dole mu ɗauki mataki. Babu yadda za a yi a ce mu zuba ido muna ganin yarinya cikin wahala, ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma Hamma, ai ba ita ta ce tana cikin matsala ba, kuma ban ma yarda da maganganun su Khadija ba. Kawai daga yin kwana 2 har sun fuskanci halin da suke ciki a cikin gidan, san magajin sarki ba zai aikata abin da suka faɗa ba. Tsaya Aisha, idan har hasashe na zama gaskiya, ke da Waziri ba ƙaunar Salma kuke yi ba. Ta yaya yarinya tana cikin matsala amma kuna yin wata magana ta daban? Amma ai adda, kar ki ce mini komai Aisha, na gama lura da take taken ku ke da Waziri. Dama tun a lokacin da ya fara maganar auren kuka yi uwa kuka yi makar kafiya. Ni na san auren nasa ba komai zai jawo ba sai irin wannan tashin hankalin. Ai ga irin ta nan. A matuƙar hasala Hajja ke magana. Gaba ɗaya zaman haka aka tashi zuciyar kowa a jagule. Babu kamar Hajja da take ganin kamar su Baba Waziri ba sa ƙaunar Salma. Shi yasa ana tashi ba tare da ta tsaya bi ta kan kowa ba ta bar falon. Hamma dan Waziri ya bayan ta da niyyar rarrashinta. Hajja, ke yi haƙuri dan Allah, kar ki tashi hankali akan wannan matsalar. Dole in tashi hankali Al'amin, yanzu saboda Allah abin da aka yi min an kyauta kenan? A'a Hajji, amma a yi haƙuri. Ba zan haƙura ba, idan kuwa kana son na haƙura yanzu ba sai an jima ba. Ka je ka ɗauko mota ka kai ni gidansu. To Hajja, da ladabi Hamma ɗan Waziri ya amsa. Don ya san Hajja fa yau ta je makura, shi ya sa salin alin ya kawo mota ya ɗauke ta suka kama hanyar Bauchi. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.